Rayuwarmu ya dace da bayanin Allah a cikin Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah. Shin sa'o'in daren nan akasari ne muke yi? Idan ka auna za ka gane kana cikin waɗannan ko baka cikin su. Akasarin sa'o'in dare ka zauna kana kallon fim, akasarin sa'o'in dare kana kallon ƙwallo, ko akasarin sa'o'in dare kana can wajen kiɗa da rawa. Ka gani mutum ya sani baya cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta. Allah ka tsare. Wanda Allah ne da kansa ya faɗa, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Kaɗan ne cikin dare suke gida, ya'ani yanamun. Sannan kuma duk ibadar da suka yi, idan dare ya kusa ƙarshe za su bar komai, me suke yi? Istighfari. Wannan shine tsarin ibada da ya dace musulmi ya ɗauka. Duk ibadar da za ka yi, idan dare ya zo ƙarshe, to ya kamata ka koma istighfari kawai. Wannan riwayar, kamar yadda muka karanta hadisin al-Imam Malik, shi sai ya ce haddathana Isma'il bin Abi Uwais qala haddathani Malik, saboda dan kanwar al-Imam Malik, wa huwa asahhu riwayat. Akwai riwayar da ta zo yana cewa an Malikin an Ibn Shihab an Abi Salamata wa Abi Abdullah al-Agarri, wanda yana Sahih Bukhari. Imam Bukhari ya kawo riwayar ta mutane biyu, da Abu Salama da kuma Abu Abdullah al-Agarri, duk sun ruwaito hadisin daga Abu Hurairah. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila sama'i dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir, yaqul: man yad'uni fa astajiba lahu, man yas'aluni fa u'tiyahu, man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Hadisin yana Sahih Muslim, yana kitabu salatul musafirin, babu targhibi fi du'a wa dhikri fi akhir al-layl. Ana kwadaitar da mutum ya zamanto mai addu'a da zikirin Allah a ƙarshen dare, wal ijabati fihi. Sannan hadisin yana tabbatar mana Allah zai amsa maka. Hadisin yana littafin Muwatta saboda hadisin Malik, kamar yadda ka gani cikin isnadi. Don haka in ka dubi littafin Muwatta akwai babu ma ja'a fi du'a'i, akwai hadisin nan. An samu ƙari a wasu riwayoyi waɗanda ba su zo a Sahih Bukhari da Muslim ba, kamar misali al-Musnad na al-Imam Ahmad, hadisin Abu Hurairah da har yanzu shine hadisin na 9308. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin ya ce: laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'al wudu'i. In ba dan tsoron in kuntata ma al'ummata ba, kada aikin da zan ce su yi ya musu yawa. Manzon Allah bai son ya samu wani aikin da mutum, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya sa aikin ya sa yana tsoron kada wannan aikin ya mana yawa, ibada kuma ta zo ta gagare mu. Sai manzon Allah ya ce in ba dan haka ba da na ce kafin a yi alwala dole sai an yi aswaki. Wannan hikima ce ta nuna mana falalar aswaki. Wato manzon Allah yana cewa aswaki ba dole ba ne a lokacin alwala, domin inda a ce dole ne da ya samu umarnin manzon Allah. Amma sai ya yi maganar a fakaice, ya ce in ba don tsoron kada in kuntata musu ba da na musu umarni duk sa'ilin da za su yi alwala su haɗa da aswaki. Don haka yasa amfani da aswaki na da falala, akwai hadisi masu ɗimbin yawa a kan shi. Sai ya ce na biyu, wala akhartu al-isha'a ila sulusul layl. In ba dan kuntata ma al'umma ta ba da na jinkirta lokacin isha ya koma ƙarshen dare, sai a sulusun ƙarshe na dare za a tashi a yi sallar isha. Manzo Allah ya ce au nisfil layl, ko in mayar da isha ta koma rabin dare. To kaga idan aka ce an mai da isha zuwa rabin dare, ba kowa zai tashi ba. Manzo Allah yana tsoron ya kuntata ma mutane. Ka kwanta bacci an tada kai, ka je kai sallar isha'i, ka sake kwanciya bacci a tada kai, ka je kai sallar asuba. Sai manzo Allah ya matso da isha'i kusa da maghrib, wanda tsari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza madha sulusul layli aw nisful layli, idan kashi ɗaya na cikin uku na dare ya wuce ko rabin dare ya wuce, nazala ila sama'i duniya jalla wa azza, Allah yana saukowa zuwa sama ta kusa. Faƙala, sai Allah Maɗaukaki ya ce hal min sa'ilin fa utiyahu, shin akwai mai roƙo in bashi? Hal min mustaghfirin fa aghfir lahu, shin akwai mai neman gafara in gafarta masa? Hal min ta'ibin fa atuba alai, shin akwai mai tuba in yafe masa? Hal min da'in fa ujibahu, shin akwai mai kira in amsa masa?
Kaga ƙarin da aka samu baya Sahihul Bukhari, baya Sahihul Muslim, amma kuma hadisin ya inganta. Wato abubuwan da Allah ke tambaya, akwai mai tuba, Allah zai yafe maka; akwai mai neman gafara, Allah zai gafarta masa; akwai mai roƙo, Allah zai bashi; akwai mai kira, Allah zai amsa masa. Manzon Allah ya ce a wannan hadisin, sai annabi ya ce hatta yatlu al-fajr, haka Allah zai yi ta yi har sai alfijir ya kullu. Wato Allah yana ta tambaya akwai har alfijir ya fito, sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya daina. Sannan kuma akwai wata riwayar ta al-Imam Muhammad, hadisin da na Abu Hurairah har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza baqiya sulusul layl. Kaga wannan riwayar an ce sai sulusun dare ya saura, amma a riwaya ta farko an ce daga rabin dare, sannan kuma an ce daga sulusin farko na dare, ba ma sulusi na ƙarshe ba. Saboda haka hadisin ya zo da lokutan daban-daban, sulusin farko, rabin dare da kuma sulusin ƙarshe na dare. Yanzu rabbuna azza wa jalla ila sama'i dunya. Manzo Allah ya ce Allah mahalicci mu yana saukowa zuwa sama ta kusa. Fa yaqulu, sai ya ce man zalladhi yad'uni fa astajiba lahu, wane ne wannan wanda yake kira na in amsa masa? Man zalladhi yastaghfiruni fa aghfir lahu, wane ne wannan wanda ke neman gafara ta in gafarta masa? Man zalladhi yastarziquni fa arzuqahu, wane ne wannan wanda ke neman arziki na in bashi arziki? Man zalladhi yastakshifu burra fa akshifahu anhu, wane ne wannan wanda ke neman a yaye masa wata cuta, zan yaye masa. Manzo Allah ya ce hatta yanfajira al-fajr, har sai al-fajr ya keto. Kaga wannan an samu ƙarin da babu shi a can hadisin da muka karanta, ya ne muttafaqun alayh. Kuma hadisin takrijin sa yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na yana mujallal na shafin 196. Wato Allah tabaraka ta'ala yana kira a ƙarshen dare, yana alkawarin amsa addu'ar bayinsa. Za ka ɗauka kamar kalmomin duk ma'anarsu guda ne, la. Wanda wannan ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 10 shafin 239. Akasarin riwayoyin sun tabbatar da annabi yana Allah Tabaraka wa ta'ala yana kira akan abu uku ne akasari. Da farko Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine hadisin da muka karanta a nan, yana cewa man yad'uni fa astajiba lahu, wa ke kira na, kaga na ɗaya ke. Na biyu, man yas'aluni, wa ke roƙo na. Na uku, man yastaghfiruni, wa ke neman gafara na. Waɗanda su ne akasari riwayoyin abin da suka tabbatar Allah Tabaraka wa ta'ala yana tambaya a lokacin da ya sauko sama ta kusa, ta bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan za ka ɗauka abu ɗaya ne. Wal mustaghfiru sa'ilun, idan aka ce mai neman gafara ai roƙo yake. Kama anna sa'ila da'in, wa ke roƙo ai mai roƙo kira yake. Idan kana roƙo kana kira. Saboda haka zaka ga da kiran Allah da roƙon Allah da neman gafaran Allah kusan ma'ana ɗaya ne. Sai ce la, ba ɗaya ba ne, akwai bambanci. Idan aka ce kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, yake cewa man yad'uni, wa ke kira na. Wato idan aka ce wa yake kiran Allah, to da zarar an yi magana akan kira, to ka sani a wannan lokaci mutum yana neman agaji. Agaji ke sa ka kira, ka ɗaga murya kana kira neman agaji. Neman agaji ko ya shafi wata cuta, ya shafi sharri. Kaga kenan idan kana neman Allah ya kawar ma da sharri, ka kira shi, zai kawar maka. Amma idan aka ce roƙo fa, roƙo ka samu tsaro amma kuma ba wadata, kana da buƙata wanda ka kasa cin masa, shine kake roƙo Allah a bani. Kaga roƙo kenan ya shafi at-talibul khairi, mai neman alkhairi. Idan a ce wa ke kira na, wato wa yake neman in kare shi daga wani sharri. Wa ke roƙo na, wato wa ke neman in bashi wani alkhairi. Da mai neman alkhairi da mai neman sharri, abu guda yana iya hana su su samu cimma buƙata, wanda shine zunubi. Saboda haka sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya a kalma guda a ƙarshe, man yastaghfiruni, wa ke neman gafara na. Saboda ta yiwu ka daɗe kana roƙon Allah don kana wani zunubi Allah bai baka.
Saboda ya sa shi a matsayin ishara ko ka gani. Shine yake cewa fa huwa min babi atfil khasi ala al-ammi. Kamar dai an faɗi abu, kalma ta farko ta haɗe sauran gaba ɗaya, amma sai aka ware ana nuna cewa wato duk wata buƙatar da kake da ita Allah subhanahu wata'ala zai biya maka a wannan lokaci. Akwai abu biyu da hadisin da yake mana ishara da shi. Na farko, mun yi magana a darasi na 32 a shafin sunna kenan game da saukowar Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa sama ta kusa. Mun kawo misali da bayanin Imam al'a'imma Muhammad bin Ishaq bin Khuzaima, wanda ya rasu a hijira ta 311, shekara 1130 da suka wuce. Allah ya masa rahama. Yana da littafin Kitabu Tauhid, yana cikin littafai na farko da aka rubuta a tarihin musulunci saboda bayanin aqidar Ahlus sunna. Akwai babi da yayi, babu zikiri akhbar sabiqatun sanadi sahihatul qiwa Rawaha ulama al-Hijaz wal Iraq an nabi sallallahu alaihi wasallam fi nuzul rabb jalla wa ala ila sama'i dunya kull layla. Wato lallai an samu labarai da yawa waɗanda masana suka tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah yana saukowa zuwa sama ta kusa a kowane dare. Hadisin ba ɗaya ba ne, suna da yawa. Ya ce wa nahnu nashhadu shahadata muqirrin bi lisani. Mu Ahlus sunna muna shaidawa akan haka din, shaida ta mai tabbatarwa da harshensa. Ka tabbatar da harshenka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. Musaddiqin bi qalbihi, muna gaskantawa da zukatanmu cewa abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Mustaiqinan bima fi hadhihi al-akhbari min zikri nuzul rabbi jalla wa ala min ghairi an nasifahu fil kayfiyya. Muna tabbatar da duk abin da Annabi ya faɗa cikin waɗannan hadisai gaskiya ne, kuma ba ma siffanta saukar Allah Tabaraka wa ta'ala, ba ma siffantawa, li'anna nabiyyana Mustafa lam yasif kayfiyata nuzuli khaliqina ila sama'i dunya. Saboda shi Annabi da ya gaya mana cewa Allah yana sauka sama ta kusa, manzon Allah bai siffanta mana yanda Allah yake sauka ba. Wa a'lamana annahu yanzilu, amma Annabi ya sanar da mu cewa Allah yana saukowa. Wallahu jalla wa ala lam yatruk wala nabiyuhu bayana ma bil muslimina ilayhi al-haja min amri dinihi. Kafin Annabi ya bar duniya, babu abin da ya rage wanda ya kamata a ce Annabi ya yi bayani game da addini, duk ya isa. Fa nahnu qa'iduna musaddiquna bima fi hadhihi al-akhbar. Saboda haka mu muna ikirari, muna tabbatarwa da abubuwan nan da suka zo cikin hadisan manzon Allah min zikirin nuzul, cewa Allah yana sauka, wannan muna tabbatar da haka ne. Yaya saukar take? Kama ya sha rabbuna, yanda Allah mai ikon mu ya ga dama haka yake sauka. Ba mu sani ba saboda manzon Allah bai gaya mana yadda ake ba, amma dole mu gaskanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala ma yaliqu bi jalalihi wa azamatihi azza wa jalla. Saboda haka saukar Allah ta dace da girman Allah da buwayarsa, ta dace da ainihin ɗaukakar Allah subhanahu wa ta'ala. Gaira mukallifin alqawla bi sifatihi, babu wanda ya dora mana cewa sai mun siffanta yadda Allah yake sauka, aw bi sifatil kayfiyya, izin nabiyyu lam yasif lana kayfiyatan nuzul, fa Nasiru bi sayrin nususi haythu sarat. Saboda haka mu Ahlus sunna muna tafiya ne tare da nassi, inda nassi ya tafi muna nan, abin da nassi ya faɗa na hadisin manzon Allah ko ayar Alqur'ani, to muna tare da wuri. Wa naqifu ma'aha haythu waqafa, inda nassi ya tsaya sai mu tsaya. Kaga nassi ya ce Allah yana saukowa zuwa sama ta kusa, iyakar abin da nassi ya faɗa kenan, sai mu tsaya a nan. Yaya yake sauka? A nassi bai ƙara gaba ba, saboda haka dole mu tsaya a nan. Ba kuma za mu iya sani ba saboda wanda ya faɗan ya riga ya tafi, ba kuma wanda zai wakilce shi ya mana bayani. La. ولم يسأل الصحابة النبي عن شيء من ذلك حين حدثهم بالنزول. Lokacin da Annabi ya gaya ma sahabbai Allah yana sauka, babu sahabi ɗaya cikin sahabbai sama da 100,000 wanda ya ce wa manzon Allah, shin yaya saukar take? Babu wanda ya tambaya. Fa nahnu nu'minu bi dhalika, saboda haka mu Ahlus sunna muna imani da haka.
Nusaddiqu bihi kama amanu saddaqu. Muna imani, muna gaskantawa yadda sahabbai suka yi imani suka gaskanta. Wannan bayanin Ibn Khuzaimah kenan a littafin sa Kitabut Tauhid wanda ana samun shi. Haka nan al-Imam Abu Nu'aym, sahibu kitab Hilyatul Awliya, yana magana game da aqidarsa, ya ce faman ankara nuzula aw ta'awwala fa huwa mubtadi'un dallun. Duk wanda ya musanta saukar Allah ko yayi ƙoƙarin ya siffanta ko ya fassara, to fa yana ƙoƙarin shiga bid'a da bacewa ya bar sunnar Manzon Allah. Allah ka tsare mu. Da ya zo cikin bayanin littafin Ibn Qayyim, Ijtima'u Juyush al-Islamiyya, shafin 279. Wannan ita ce mazhaba ta Ahlus Sunna wanda zaka samu a cikin littafai na aqida wanda sun fi shekara 1000 da rubuta. Misali, Majmu'u Fatawa, mujallal na 5, shafin 194. Mazhabu salafil ummati wa a'immatiha, mazhabar magabata, mazhabar manyan malamai da aka yi a tarihin musulunci, masana sunnar Manzon Allah, mazhabar su, fahimtar su ita ce an yusafa Allahu bima wasafa bihi nafsuhu, a siffanta Allah da abin da Allah ya siffanta kansa da shi, wa bima wasafahu bihi rasuluhu, a siffanta Allah da abin da manzonsa ya siffanta shi da shi, min gairi taharifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamsilin. Kar a canza ma'anar kalma, kar a musanta wata kalma, kar a siffanta wata siffa ta Allah, kuma kar a ba da misalinta. Fala yajuzu nafyu sifatillahi allati wasafa biha nafsuhu. Allah ya siffanta kansa sai ka ce a ba haka ba ne, kaga mutum ya karyata Allah. Allah ka tsare mu. Wala yajuzu tamsiluha bi sifatil makhluqin, baya kamata ka siffanta wata siffar Allah da siffar halittu. Yana sauka sai ka siffanta da siffar halitta, wanda Allah ya faɗa a suratul Shura, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da ke kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa kamislihi shay'un la fi zatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi. Shi Allah a zatinsa ba abin da ke kama da shi, ta siffarsa ba abin da ke kama da shi, ta ayyukansa babu abin da ke kama da shi. Saboda haka in ya faɗi magana sai ka tsaya inda Allah ya tsaya, haka nan kuma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Wannan abu na farko kenan. Na biyu, wannan hadisin tarkizi ne game da sa'atul ijaba. Wato kamar al-Imam Bukhari yana mana ishara ne da cewar ga lokaci fa na amsar addu'a, ga wata garaɓasa ga mai nema. Abinda al-Imam Bukhari ke mana ishara da shi kenan. Kana son Allah ya amsa addu'arka, to ga lokaci. Shine sai kawo mana hadisin. Kuma akwai hadisin Jabir shi ma wanda ya tabbatar da haka, ya ce sami'tu Nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji annabi yana cewa inna fil layli la sa'atan, inna fil layli, lalle a cikin dare akwai wata sa'a, la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alu Allah khairan min amri dunya wal akhirah. Babu wani mutum wanda zai dace da wannan sa'ar yana roƙon Allah wani alkhairi na duniya ko wani alkhairi na lahira, illa a'tahu iyyahu, face Allah sai ya bashi. Annabi ya faɗi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin dare akwai wata sa'a, akwai wata sa'a, akwai wani lokaci. Matukar musulmi ya dace da wannan lokaci yana roƙon Allah alkhairin ba wai na lahira kawai ba, min amri duniya wal akhirah. Al'amarin duniya kake neman Allah ya amsa ma ko na lahira, in dai ka dace da wannan lokaci kana roƙon Allah, illa a'tahu iyyahu, face Allah zai baka. Sai manzon Allah ya ce wa zalika kulla lailatin, wannan kuwa ba a dare ɗaya ba ne, a kowane dare ne. Allah ka samu dace da lokacin ijaba. A kowane dare ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisin yana Sahih Muslim, babu fil layli sa'atun mustajab fiha ad-du'a, fil layli sa'atun mustajabun fiha ad-du'a. A dare akwai wani lokaci da ake amsar addu'a, sunan babin kenan. Al-Imam Muslim sai kawo hadisin Jabir, shine hadisin 757, yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Saboda haka duk malamai da suke sharhi game da wannan hadisi, abin da suke gaya mana kenan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗaitar da mu ne, yani isbatu sa'atul ijaba fi kulli laila, A kowane dare akwai lokaci da Allah yana amsa addu'a, shine abin da manzon Allah yake karantar da mu. Kuma yana faɗaitar da mu mu kasance cikin roƙon Allah. Wato ya tabammanu al-hasa ala du'a fi jami'i sa'atil layl. Cikin hikimar Allah, hadisin sai zo da riwayoyi da yawa. A wata riwayar a ce a farkon dare, a rabin dare, wata riwayar a ce sulusun farko, wata riwayar a ce a rabin dare, wata riwayar a ce sulusun ƙarshe na dare. Me yasa aka yi haka? Saboda mutane ba ɗaya suke ba. Wani zai iya tashi a rabin dare, ba zai iya tashi ƙarshe ba. Wani kuma zai iya jure ma tashi a ƙarshen daren. Sai manzon Allah ya sassanya lokutan ga sunan da yawa, saboda kar ka ɗauka wancan ne, bare ma ka ɗauka damar ta kuɓuce ma. Raja'a musadafatiha, saboda fatar mutum ya dace da wannan lokacin. Shi yasa aka samu lokutan sun ɗan sassaba cikin hadisan manzon Allah. Kuma duk riwayar da aka kawo na wannan hadisi zaka ga atlaqa du'a fi hadha alwaqt. Cikin hikimar Allah, annabi ya sake addu'a. Manzon Allah bai gaya mana wata addu'a ɗaya da za mu riƙe ba, bai gaya mana addu'a guda ba. Wato kowace addu'a ka ga dama ka yi, da kowane yare ka ga dama ka yi. Wannan hikimar Allah. Da a ce annabi ya faɗi wata addu'a doguwa, ya ce wannan aiki sai malamai. To annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙayyade addu'an ba. Matukar ka roƙi Allah alkhairi na duniya ko na lahira da kowane harshe, Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa. Haka nan da aka zo maganar al-istighfari, wa ke neman gafara na? Manzon Allah bai ce ga lafazin istighfari a nan ba. La, da za ka tashi ka ce Allah ka gafarta min da Hausa, iyaka ka koma ka kwanta, kana dacewa da rahamar Allah. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda yana cewa innahu yunadi munadin kullu saharatin min as-sama'i. Wannan al'afar ne na Ibn Abbas wanda ya zo cikin Muktasar Qiyamul Layl na Muhammad bin Nasr al-Marwazi, shi ma yana cikin malaman hadisi na farko, ya rasu a hijira ta 294, shekara 1147 da suka wuce. Amma littafinsa ana samu Muktasar Qiyamul Layl, ya kawo wannan labarin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce yunadi munadin kulla saharatin min as-sama'i, a kowane ƙarshen dare akwai mai kira ta sama, yana cewa man sa'ilin yu'ta, ina mai roƙo a bashi, man da'in yujabu, ina mai kira a amsa masa, aw mustaghfirun yughfaru lahu, ina mai neman gafara a gafarta masa. Abdullah bin Abbas ya ce fa yasma'uhu ma man bayna as-sama'i wal ardi, duk halittar da ke tsakanin sama da ƙasa tana jin wannan kiran da ake, amma banda aljani da ɗan adam, saboda jarabawa ga mutum, ana jarabawa gare ka. Ai maganar ta zo ta harshen manzon Allah, tun da shin zaka gaskanta manzon Allah ko a'a, amma sauran halittu duk suna ji. Shine Abdullah bin Abbas ya ce afala tara dikata wa ashbahaha, baka ganin zakara da ire-iren waɗannan dabbobin min dawabi tasihu tilka laila, sai sulusun ƙarshen dare ya tsaya kafin na zakara yake cara. Idan kai baka so, shi ya tashi yana roƙon Allah. To mu ci gaba. Akwai babi na 321, babu ƙaunin rajuli, babi akan cewar mutum fulanun ja'dun, wane yana da murɗaɗɗen gashi. Idan aka ce al-ja'du min ash-sha'ri khilafu as-sabt aw al-qasir minhu, ya zo cikin lisanul arab a mujallal na shafin gare 38. Al-ja'du da larabci shine mutumin da yake da murɗaɗɗen gashi, ba miƙaƙƙe ba. Kamar misali gashin turawa murɗaɗɗe ne, gashin larabawa miƙaƙƙe ne. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin Annabi Musa, yana bayanin annabi Isa, sai kawo wannan kalma. Wato idan mutum ya ce wane yana da murɗaɗɗen gashi, ko ya ce aswad wane baki ne, au tawilun, ko ya ce wane dogo ne, au kasirun, ko ya ce gajere ne, yuridu sifata, ka dai faɗa ne saboda kana nufin siffanta wani mutum, wala yuridu giba, ba wai kana nufin gulmarsa ba, wannan baka da laifi a wajen Allah. Wato dan ka siffanta wani mutum, siffar da ka bayyana ta zama akwai naƙasa misali, amma dai kai nufin ka siffanta mutumin ne don a gane shi, a nan baka yi gulmar shi ba.
Duk da cewar abin da ka faɗa game da shi ɗin ba abu ne wanda shi zai so ba, tunda wato kalmar tana iya ɗaukar na ƙasa gare shi, amma gaskiya ka faɗa. Ana neman sanin mutum ne ka ce a gajeren nan ko dogon nan ko mai murɗaɗɗen gashin nan ko baƙin nan, ka tuna shi, kaga magana kake dan a gane shi. So a nan ba gulma bace. Wato akan wannan al-Imam Bukhari yayi babin nan, kaga ya gwada cewar akwai kalmar da take fita daga bakunan mu wanda asali tana babin gulma, amma saboda niyyarka ba ta cikin gulma. Da ya kawo hadisin nan da za mu karanta, wanda shi ke nuna hakan ba laifi ba ne. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثنا إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف. شي عبد الرحمن بن عوف zuriyarsa ta yi albarka, ɗansa ya zama malami shahararre a duniya, jikansa ya zama malami shahararre a duniya, jikan jikansa ya zama malami shahararre a duniya, kuma gashi sahabin manzon Allah. Wato shi yasa idan kai sa'a, idan kana da dukiya, kai sa'a, kai hidimar addini da wannan dukiya, to Allah zai ma zuriyarka albarka ba ɗaya ba ba biyu ba, sai ya kai 10. Wannan ba abin mamaki ba ne. Abdurrahman bin Auf ya yi hidima ga addinin Allah, saboda haka zuriyarsa Allah ya zuba mata albarka. Wannan Ibrahim bin Sa'ad ɗin nan, Ibrahim ɗan Sa'adu ɗan Ibrahim, sannan ɗan Abdurrahman bin Auf. Kaga kenan tattaɓa kunnen Abdurrahman bin Auf ne, shi ya rawaito hadisin. An Salih bin Kaisan al-Madani, ya karbo hadisin daga Salih bin Kaisan al-Madani, an Ibn Shihab, shine Muhammad bin Muslim az-Zuhri. Al-Imam az-Zuhri ya ce, qala akhbarani ibnu akhi Abi Ruhmin, dan dan uwan Abu Ruhum ya bani labari. Shi ne Abu Ruhum sunansa Kulsum bin Husayn al-Ghifari. Annahu sami'a Aba Ruhmin, ya ce ya ji Abu Ruhum. Abu Ruhum shine Kulsum bin Husayn al-Ghifari, wanda sahabi ne. Shi yasa al-Imam Bukhari ya ce wa kana min ashabi Rasulillah, ya kasance yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alladhina bay'uhu tahta ash-shajara, sahabbai da suka yi wa manzon Allah mubaya'a a ƙarƙashin wata bishiya. Wato wannan yana nuna babban sahabi ne, saboda su sahabbai darajar su ba ɗaya bace. Akwai sahabbai waɗanda ake ganin su manya ne saboda me? Saboda sun samu wata shaida ta Alƙur'ani. Waɗanda suka yi mubaya'a da ake kira ahlu bi'atir ridwan a gazwatul Hudaybiyya, domin a shekara ta 6 daga hijira a watan Zulqa'ida manzon Allah ya tafi umra, ya ɗauki sahabbai da suka tafi Makka, mutanen Makka suka hana shi shiga. Da lokacin ba a kulle yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsa da su ba, lokacin kuma Makka ba ta dawo na musulmai ba. Wanda labarin yana da ɗan tsayi, yana Zadul Ma'ad, yana mujallal na shafin 255 da littafan hadisi da tarihi da yawa. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ya tura Sayyidina Usman akan ya tafi garin Makka ya gaya musu, bai taho da nufin ya yake su ba, ya taho ne da nufin ya yi umra ya koma Madina abinsa. Da Sayyidina Usman ya shiga sai suka riƙe shi. Sai labari ya iso ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa ai an kashe ma Sayyidina Usman. Wannan lokaci manzon Allah ya kira sahabbai su yi mubaya'a akan cewar wannan fada da za a yi babu gudu ba jiya da baya. Saboda haka sahabbai suka zo suka yi mubaya'a ƙarƙashin wata bishiya, wanda shine Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani a suratul Fath aya ta 18, laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Allah ya yarda da mu'minai. Wannan kalmar ko kai a yanzu kai tunani game da ita, duk wanda yake wannan gurin gashi fa aya tana magana akan shi. Allah ya yarda, na ɗaya kenan. Na biyu, ya kira mutanen da suka yi mubaya'a da suna ne muminai, kuma ya yarda da su. Iz yubayi'unaka tahta ash-shajara, a lokacin da suka yi mubaya'a gare ka ƙarƙashin wata bishiya. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya riga ya san zukatansu, shi yasa ya yarda da su. Don haka yasa malaman suna suke cewa in ka ji Allah ya ce ya yarda da bawa, to kar ka ɗauka gaba zai yi fushi da shi, saboda tuntuni Allah ya san gabansa ya san bayan shi. Inda mutumin banza ne nan gaba Allah ba zai yarda da shi. Allah ya yarda da su, kuma ciki sai ya ce Fa'alima ma fi qulubihim. Ai Allah ya san abin da ke cikin zukatan sahabban. Gaskiya ne mubaya'ar da suka yin. Fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. To saboda haka hatta su ya su sahabban manzon Allah, idan aka ce maka wane yana cikin waɗanda suka yi wannan mubaya'a, to ana jinjina masa, saboda an tabbata dan aljanna ne a doron ƙasa, an tabbata ya samu yardan Allah, an tabbatar yana da imani. Saboda haka idan ma za a karanta hadisin sahabi da yake cikin waɗanda suka yi wannan mubaya'a, saboda a sanar da kai darajar wannan sahabi, sai a ce kana min ashabi rasulillah allazina baya'uhu tahta ash-shajara, ko a ce maka kana min ahli bi'ati ridwan. Ai wannan sahabi yana cikin waɗanda suka yi mubaya'a ta yardan Allah, mubaya'a da ta samar musu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai hadisin al-Imam Muslim, yana fadailus sahaba, musamman al-Imam Muslim ya ware babi, babun min fadaili ashabi shajara, babin da ke tabbatar da falalan sahabbai da suka yi mubaya'a ga manzon Allah ƙarƙashin wannan bishiyar. Ya kawo hadisi na 2496, hadisin Ummu Mubashshir, tace sami'tu nabiyya yaqulu inda Hafsa, na ji manzon Allah yana faɗa a wajen Hafsa yana cewa la yadkhulu an-nara insha Allah min ashabi shajarati ahadun alladhina bay'u tahtaha. Manzon Allah ya ce duk wanda yayi mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya to ba zai shiga wuta ba insha Allah, in ji manzon Allah. Saboda ai ayar Alqur'ani ta faɗa Allah ya yarda da shi. Ta yaya Allah zai yarda da bawa kuma wannan bawan ya tafi wuta? Allah ya ba da shaidar imani gare shi, ta yaya za a yi kuma Allah ya cire wannan shaida gare shi? Saboda haka yasa manzon Allah ya ce duk wanda yake wannan mubaya'a ba zai shiga wuta ba. In ka duba littafin Al-Fisal fil Milal wan Nahl na Ibn Hazmi, mujallad na 4 shafin 148, Ibn Hazmi ya ce faman akhbarana Allah azza wa jalla annahu alima ma fi qulubihim, wanda Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani ya ce ya san zukatansu. Aya guda ce Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, ya san zukatansu. A farkon ayan ya ce radiyallahu anhu, ya yarda da su. Kafin ayar ta ƙare ya ce anzala sakinata alaihi, Allah ya saukar da wata nutsuwa a kansu, nutsuwa ta musamman aka ba mu waɗannan sahabbai. Sai ce fala yahillu li ahadin at-tawaqquf fi amrihi, idan an ce maka waɗannan mutane yan aljanna ne, haramun ne ma kai shakka. In ji Ibn Hazm, haramun ne kai shakka, don in kai shakka kai shakkan ayar Alqur'ani. Wanda ya shakka ayar Alqur'ani to fa yana fita daga musulunci. Fala yahillu li ahadin at-tawaqquf fi amrihim aw ash-shakku fihim albatta, baya taba halatta mutum ya kokonto game da waɗannan. Labari ya iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Usman kad qutila, fada'a ila al-bai'a, manzo Allah sai kira sahabbai ce ku zo ku yi mubaya'a. Jabir ya ce kunna yawmal hudaybiyati 1400, mun kasance mutum 1400 ne, wanda Jabir yana cikin waɗannan mutane. Allah ya kare yardarsa gare shi da mahaifinsa. Wato ahlu bi'ati ridwan mutum 1400. Yace baya anahu ala Allah na firra, mubaya'ar da muka yi wa manzon Allah shine in mun fara faɗa da mutanen Makka wallahi ba za mu gudu ba sai dai mu mutu. Mubaya'ar da muka yi wa manzon Allah kenan, wanda yana Sahih Bukhari, yana Kitabul Magazi, musamman akwai babin da al-Imam Bukhari yayi na Ghazwatul Hudaybiyah, hadisi na 4154, yana Sahih Muslim Kitabul Imara, babu istihbab mubayat al-imam al-jaysha inda iradatul qital. Wannan da ke ba da labari Abu Ruhum, ana saninsa da Abu Ruhum, amma Imam Bukhari ya kawo sunansa fili ya gaya mana. Yana cikin waɗanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan mubaya'a din. To shine yake ba da labari, ya ce gazautu ma'a Rasulillah, na yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gazwata Tabuk, yaƙin Tabuka. Kaga bayan wancan fa ba fa tsayawa akai ba, duk yaƙin da manzon Allah zai tafi za su tafi. Kaga in mu ne a yanzu ka samu irin wannan shaida a ce ka samu aya, sai ka sa a rubuta ka makala a ƙofar gida, duk mai son aljanna ya tafi zan bashi.
Ba sauran sallah kuma yi. Amma ba su tsaya ba, duk yaƙin da manzon Allah zai tafi za a je da su. Ba su saki jiki da al'amarin Allah. La ya'manu makarallahi illa al-qawmul khasirun. Babu mai aminta game da shirin Allah sai wanda ya tafi. Saboda haka sahabbai duk wannan shaida da suka samu na Allah ƙara imani yake gare su. Shi yasa Allah ya ce ya saukar da nutsuwa gare su, ba irin mu ba ne. Saboda haka yana ƙarfafa musu su dage wajen bautan Allah. Gashi za a tafi yaƙin Tabuka, da shi za a je. Kuma ka dubi wannan yaki tsakanin Madina da Tabuka, tafiyar kilomita 520 da wani abu. 520 da wani abu a irin wannan tafiya tamu ta yau ma, bare zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don hanyar ba mai kakkiya bace, hanyar dabba ba irin ta mota bace. Yace to ana ta tafiya, tafiyar da aka yi kuma sai ka samu labarin tafiya yaƙin Tabuka, ka yi mamakin sahabban manzon Allah, irin imanin su da ƙarfin hali da fatan su dace da shahada. Saboda haka ba su tsoron kowa face Allah. Ana tafiyan nan ba kowa ma ke da abin hawa ba. Wani za ka samu raƙumin mutum biyar ko shida ne suke da shi, wannan in ya hau sauran na tafiya a baya, idan ya ɗan huta ya sauka sauran su hau. Da haka aka yi wannan tafiyar aka dawo. Ba mota, babu keke, babu abin hawan ma ba kowa ke da shi ba. Kai da kake da abin hawan ma tafiyar ai sai ka gaji da ita, tafiya akan dabba. Yace fa numtu laylatan bil Akhdari, sai bacci ya kama ni a wani dare. Mun zo daidai wani dutse da ake kiransa al-Akhdar, sunan dutse ya'ani Jabal al-Akhdar, yana tsakanin Hijaz da kuma yankin Tabuk. Muna cikin tafiya, fasirtu qariban minhu, na zamanto ina kusa da manzon Allah. To tafiyar mutane na da yawa, mutum sama da 30,000 za a tafi yaƙin Tabuk, manzon Allah yana ciki. Saboda haka kaga ya nuna tafiyar suna yin ta dare da rana, sai dai a ɗan yi zango a ci gaba. Ya ce to bacci ya ɗauke ni daidai wajen wannan dutsen, na zamanto na zo ma kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ulqiya alaina nu'asu, wato Allah ya jefa mana gengedi. Fa tafiqtu astayqizu, sai na riƙa farkawa. Wa qad danat rahilati min rahilati, ga dabba ta ta zo kusa da dabbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa abin hawa na, raƙumin da yake kai ya zo kusa da taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yufzi'uni dunubuha, matsowar dabba ta kusa da dabbar manzon Allah sai ya razana ni, saboda ina tsoron kada in cuci Annabi sallallahu alaihi, cutar da shi. Tunda dabban in sun haɗu kaga zan iya misali bige manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato yana tsoro khashyata an tusiba rijlahu fil garzi, ina tsoron kada kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ta gogi ainihin matakalar da ake hawa akan hau dabba, wanda shine arrikab. Algarzu shine wurin ɗora kafa idan za a hau kan rago. To yana tsoron kada idan dabbobin sun haɗu kafar manzon Allah sai ta gogi wannan matakalar, kaga in ta goga manzon Allah zai samu rauni. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Abu Ruhm ya ce, fa tafiqtu uakhiru rahilati, ya ce sai na riƙa jinkirta abin hawa na, wato yana ta ƙoƙarin ya sa abin hawansa ya zamanto yana baya kar ya iso na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana jinkirtawa ya kasance taguwar manzon Allah tana gaba shi yana baya. Ya zama aikinsa kenan tsawon daren ana tafiya, ga gyangyaɗi ya kama shi ya farka ya jawo raƙuminsa kada ya isa ga na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace hatta galabat ni aini ba'd al-layl, sashin daren sai ga idanuna sun rinjaye, wato sai idan sai rinjaye shi, wato bacci ya mamaye shi. Wannan ƙoƙari da yake yana ta jinkirta dabbarsa tunda gyangyaɗi ya kama shi, kaga an gama. Fazahamat rahilati rahilata rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wato sai ga abin hawa na ta gogi abin hawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine muzahama, gogayya, wato ya zama kamar sun yi karo amma ba gaba da gaba ba, tunda suna tafiya ne sai wannan ya zo ya buge Na Annabi sallallahu alaihi wasallam wa rijluhu fil garzi, ga kafar manzon Allah kuma sai ta bugi ainihin matakala, abin da dama yake ta tsoron sai ya faru. Fa asabtu rijlahu, sai na samu kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam aistayqif, babu abin da ya farkar da ni illa bi qawlihi, face kalmar da manzon Allah ya faɗa, hassin. Hassin da Larabci kamar wash da Hausa. Idan aka ce wash, wato ka ji zafi, an buge ka. Wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa ita ce ta farkar da shi. Da ya ji manzon Allah ya ce wash, hankalinsa sai ya tashi. Wanda ya zo cikin Nihayat fi Garib hadis, wato kalimatun yaquluha al-insan idza asabahu ghafla ma ya'ni ahraqahu aw awja'ahu, ko mutum ya ƙone ko ya samu rauni ko ya buge, yakan ce wash. To wannan kalmar da Hausa da Larabci hassin, abin da manzon Allah ya faɗa. Fa kuntu, sai na ce, ina farkawa na san na yi laifi. Ya Rasulullah, istaghfir li, ya Rasulullah, ka nema min gafaran Allah. Wato ya san yayi laifi, har ka sa manzon Allah ya ji ciwo, dabban ka ta buge shi, wato hankalinsa ya tashi. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce sir. Wannan kalma ta sir ta zo da bambanci ta riwayoyi. A nan ya ce sir. Idan aka ce sir, ka ci gaba da tafiya, wato ba damuwa kenan. Saboda shi yana ganin kamar ya yi laifi, don haka a roƙa masa Allah ya gafarta mishi saboda ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce sir, ka ci gaba da tafiya, ba damuwa. Wannan a littafin al-Musnad hadisin ya zo, yana mujallal na 4 shafin 249. Abinda ya ce, falam astayqizu illa bi qawlihi hassi, ban farka ba sai ta dalilin cewar manzon Allah wash. Farafa'tu ra'si, in daga kaina. Fa qultu, sai na ga ashe abin da nake tsoron ya faru. Sai na ce istaghfir li ya Rasulullah, ka roƙa min gafaran Allah ya kai manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ya ce sal. So kaga akwai bambanci, a nan ya ce sir, amma a riwaya ta al-Imam Ahmad ya ce sal. Idan aka ce sal, me yake nufi? Wato ka roƙa. Kaga amrun min as-su'ali, wato utlub minni al-istighfar. Idan Annabi ya ce ka roƙa, yana ɗaukar ma'ana biyu: ko dai ka roƙe ni, ba ka roƙi Allah ba don ni ka cutar, ka roƙe ni in yafe ma, ko kuwa a'a, sal nafsaka, ka roƙi Allah kai da kanka don kai kai laifi, wato min tasliya, ka roƙi Allah da kanka, la ko ya zamanto ma'anarsa la ba babu laifi abin da ka aikata. Ala kulli halin, manzon Allah ya yafe masa, ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin ya dame shi. To amma daga nan sai manzon Allah ya kama tambayarsa. Fa tafiqa Rasulullah yas'aluni, sai manzon Allah ya riƙa tambaya ta an man takhallafa min Bani Gifari, suwaye da waye ba su samu zuwa yaƙin Tabuk ba daga cikin kabilar Banu Gifar. Yana mun tambaya lokacin kaga kuma bacci ya kare. To da sai Annabi yana tambayarsa, kabilar Banu Gifar waye da waye ba su zo yaƙin nan na Tabuka ba? Fa akhbiruhu, sai ina ta bashi labari. Fa qala wa huwa yas'aluni, sai yana tambaya ta ya ce ma fa'ala an-nafru al-humru at-tiwal as-siqat, menene jama'an nan masu jar fata dogaye? Sai ce as-siqatu, wato waɗanda ya zamanto suna da taɓukakkun hancina. Manzo Allah ya faɗi haka ba dan nakasa su ba. Wannan shine dalilin da yasa al-Imam Bukhari ya kawo wannan babi. Kaga manzo Allah yana tambayan shi wannan sahabi game da wasu mutane, amma dole sai ya siffanta su kafin mutumin zai gane. Saboda haka sai manzo Allah ya siffanta su ta siffar sai ya zamanto kamar akwai naƙasa, amma kuma ba naƙasa ba ce. Don haka yasa Imam Bukhari yayi babi akai, ma fa'ala an-nafru al-humr, menene jama'an nan masu jar fata, shine al-humr, jajayen fata, at-tiwal, dogayen nan masu tsayi, wato mutanen nan dogaye, mutanen nan masu launin ja, as-sifatu, wato waɗanda ya kasance suna da taɓukakkun hanci, me suka yi? Shin sun zo ko su zo ba? Kala ya ce fa haddastuhu bi takhallufi, sai na bashi labari cewa ai su ma ba su zo ba, wato sun ki zuwa, takhallufi, sun yi jinkirin zuwa, sun zauna a baya. Kala sai manzon Allah ya ce fa ma fa'ala sudu, Su waɗancan baƙaƙen mutanen nan, alji'adu, masu wato murɗaɗɗun gashi, alƙisaru, gajerun nan, alladhina lahum, waɗanda ke tare da su, ya ce shin su sun zo ko ba su zo ba? Wato annabi yana tambayar su mutane daban-daban waɗanda ke kabila ɗaya da shi da kuma waɗanda suke maƙwabtaka da su. Shi ne ke cewa allazina lahum na'amun bi shabakati sharafin, waɗanda suke da raƙuma a wajen nan da ake kira shabakatu sharaf, sunan wuri ne, yani mawdu'un bil Hijaz, sunansa kenan shabakatu sharaf, wanda yana ainihin nahiya ta Banu Gifar, kabilar shi wannan sahabi. Manzon Allah yake tambayar sa, ai akwai wasu mutane waɗanda suke da raƙuma, baƙaƙen fata ne, suna da murɗaɗɗen gashi, gajerun mutane waɗanda suke wannan gurin da ake kira shabakatu sharaf, shin su ma sun zo? Manzon Allah da ya faɗi haka ya ce fa tazakkartuhum fi bani Gifar, sai na tuna su, ai suna cikin Banu Gifar. Wato labarin ya zo a cikin Asiratu Nabawiyya na Muhammad bin Ishaq, yana juz'i na 2 shafin 529. Don hadisin ya samu riwayoyi daban-daban. A wannan riwayar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya game da waɗannan baƙaƙe waɗanda ke da raƙuma waɗanda ke zama a shabakatu sharaf, kuntu, sai na ce wallahi ma a'rifu haula'i minna ya rasulullahi, waɗanda ka siffanta ɗin nan, baƙaƙe, gajeru, masu murɗaɗɗen gashi, masu raƙuma, kuma a shabakatu sharaf, ce wallahi ba sa cikin mu. Kala, sai manzo Allah ya ce bala, kware ko suna nan a yankin Banu Gifa. Sai manzo Allah ya ce allazina lahum na'am, masu dabbobin nan, masu raƙuma, bi shabakati shadah, waɗanda suke wannan wuri. Ya taho da shabakatu sharah, ya zo da shabakatu shadahin, wanda yana hadisin al-Imam Muhammad bin Ishaq wanda ya zo a Siratu Nabawiyya. Yace lokacin da manzo Allah ya siffanta gurin da waɗannan mutanen suke, fatazakkartuhum, sai na tuna ashe su ɗin fi bani Gifa, su ma suna wato ƙasar Banu Gifa. Manzo Allah ya san mutane da ke nahiyar ƙasashen gaba ɗaya, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa waye da waye ya taho yaƙin Tabuka, waye kuma bai zo ba. Saboda lokacin da za a tafi yaƙin Tabuk, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sanarwa duniya kaf, Larabawa kowa ya, saboda tafiyar tana da nisa kuma ana buƙatar jama'a mayaka sosai, saboda za a tafi yaƙi ne da daular Rum. A lokacin kuwa daular Rum ita ce mafi ƙarfi a duniya. Saboda aka yi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye inda zai tafi ba, ya gaya musu sahabbai ga inda zai tafi, kuma ya gaya musu a yi tanadi. Saboda aka yi sa aka yi sanarwa, ƙabilu daban-daban suka yi ta zuwa, aka haɗa sojoji sama da 30,000 kafin aka kama hanyar tafiya yaƙin Tabuk. To saboda haka sai manzon Allah yana tambayansa kabilar da suke nahiyarsu su waye da waye su zuwa. To ya ce fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, da lokacin da na tuna sai na ce ya Rasulullah, ulaika min Aslam, ai waɗannan suna kabilar Aslam ne, ba Gifar ba ne kabilar. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falam azkurkum, falam azkurhum, ban tuna su ba hatta zakartu, sai daga baya na tuna annahum rahatun min Aslam, wato wata kabila ce, wata jama'a ce daga kabilar Aslam wanda sun zama ko khulafa fina, suna asalin kabilar su Aslam, amma kuma suna da amana na zaman lafiya da Banu Gifa. Saboda ake sa manzon Allah yake tambayarsa, saboda ai akwai amana ta zaman lafiya tsakanin su waɗannan mutanen da kuma kabilarsa, sai zama to tamfar kabila guda ne. Fakultu, sai na ce ya Rasulallah, ulaika min Aslam, ai waɗanda kake tambaya ta baƙaƙe ɗin nan da kace masu murɗaɗɗen gashi gajeru, ai suna kabilar Aslam ne. Kala, sai manzo Allah ya ce to fama yamna'u ahadu ulaika, me ya hana ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da na tambaye ka kace ba su zo ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya hana ɗaya daga cikin su hina ya takallaf, a lokacin da zai zauna a baya ya ki tafiya yaƙin nan, ai akwai wani abu da zai an yi hamila ala ba'irin min iblihi, tunda suna da raƙuma sosai, me hana mutum ya ɗauki raƙumi ya ba ma wani ya hau, imra'an, wato ya ba ma wani mutum na shiƙan mai kuzari mai ƙarfi wanda zai iya tafiya yaƙi, Ka ɗauki raƙumi ka bashi, ya tafi yaƙi fi sabilillah. Kai baka je ba, amma ka taimaka ka ba da raƙumi tunda kana da dabbobi. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa. Yace me ya hana su yi haka amma ba su je yaƙin ba, kuma ba su taimaka da raƙuman su an tafi yaƙin ba? Wato wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna bai ji daɗi ba. Saboda haka sai manzon Allah ya ce fa inna a'azza ahli alayya, daga cikin jama'a ta gaba ɗaya waɗanda suka fi buwaya gare ni, an yi takhallafa anni, shine a ce zan yi tafiya amma al-muhajirun min Quraish wal ansar, a samu al-muhajirun, a samu al-ansar sun yi jinkiri ba su bi ni ba, a samu Gifar, a samu Aslam, ƙabilun nan huɗu a ce ba su bi ni yaƙi. Wani abu yana wato yana tada hankali. Manzo Allah ya nuna bacin ransa akai. Wato wannan yana nuna darajar kabilar Gifar da kuma Aslam. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sa akan su. Hadisin yana al-Musnad al-Imam al-Bazzar an Abi Ruhmin as-Sam'i, ana kiransa Abu Ruhm as-Sama'i. Yace kunna fi masirin, muna cikin tafiya, wa ila jambi rajulun, a gefe na akwai wani mutum, azhamuhu bil laili wala a'rifu, nakan goge shi da nawa raƙumin, ban san waye ba saboda duhu, ana ta tafiya lokacin da za a tafi Tabuka. Yace fa idza huwa rasulullahi, ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata riwaya ce, ba wai tana littafin nan ba. Kala sai da yake muna cikin duhu, sai shi mutumin ya ce min man haza, waye wannan? Kuntu, sai na ce Abu Ruhum ne. Sai na gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yana nuna maka tawali'u na rashin girman kai na manzon Allah. Za a yi tafiya yaƙin Tabuka, sojoji sama da 30,000. Yanzu in a yau ne, in za a yi tafiyan nan, ya kamata shi jagoran ya zama yana da bodyguard da waye ko ana kakkare shi, tafiya tawagar ma daban ce, ganin sa ma sai kayi babban wahala. Amma manzon Allah da shi da sahabban ake tafiya, raƙumin sa ya zo ya goge shi, ana duhu, bai ma san waye ba. Sai da manzon Allah ya tambaya wane ne wannan, ya ce ni ne Abu Ruhum. Sai ya gane manzon Allah. Allah ka samu koyi da shi. Shine sai manzon Allah yana tambayarsa ma fa'ala nafaru tiwalul ji'adul udumu min bani Gifarin, ina labarin mutanen nan da suke kabilar Banu Gifar, dogaye masu murɗaɗɗen gashi, masu bakar fata. Hal ma'ana minhum fil masiri ahadun, shin wannan tafiyar da muke yaƙin Tabuka akwai mutum ɗaya daga cikin su kuwa? Kuntu, sai na ce la, babu ya Rasulullah. Kala sai manzo Allah ya ce fa ma fa'ala nafarul udumul qisarul khunnasu, ina labarin mutanen nan wato masu bakar fata sannan gajeru masu taɓukakkun hancuna min Aslam, waɗanda suka fito daga yankin Aslam, hal ma'ana minhum fil masiri ahadun, shin akwai wani daga cikin su a cikin tafiyar da muke? Kuntu, sai na ce babu. Qultu la. Qala sai ya ce fa ma fa'ala an-nafarul humru fitatu, ina labarin jama'an nan wato waɗanda ke kabilar Banu Aslam, hal ma'ana ahadun minhum fil masir? Qala qultu, sai nace la. Qala sai ce ma min ahli ahadun a'azzu alayya mukhallafan min Quraish wal ansari wa Aslama wa Gifarin. Manzo Allah ya ce da al muhajirun da al ansar da Gifar da Aslam su ne mafi daraja gare shi, a ce an samu wani daga cikinsu bai tafi yaƙi ba. Manzo Allah ya ce bai jin daɗi a kai. Wato duk musulmai al'ummar sa ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan sun fi kusa da ni, in aka ce na yi kira ba su je ba to hankali na ya fi tashi. Kuma haka ne, tunda dukkan al'ummar manzon Allah ne, amma hakika akwai waɗanda sun fi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da manzon Allah yake gaya masa. Ya ce wato yana nuna masa bai ji daɗi ba a ce wannan tafiyar da za a yi jama'ar da suka fi kusanci da shi a samu su ne ba su je wannan yaƙin ba. Sai ce to ga wani abu ma da za a yi ai, in ma mutum ba zai je ba, fama yamna'u ahadahum idza takallafa an yafqira al-ba'ira min iblihi. Tunda kana da dukiya, kana da raƙuma, ba za ka samu tafiyar yaƙin ba, me ya hana ka ba da raƙuminka ga wani wanda ke da kuzari zai iya tafiya yaƙi ya hau wannan raƙumin?
Idan ya tafi yaƙin, a wannan riwaya ta al-Imam al-Bazzar, manzon Allah ya ce fa yakuna lahu mislu ajril khariji. Bai je yaƙin ba, amma zai samu kwatankwacin ladan wanda ya tafi yaƙin ya dawo. Kaga ya nuna cewar inda za a tafi jihadi, baka tafi jihadin ba, amma sai ka ba da abin hawan da aka je jihadin, to da kai da wanda ya tafi jihadin ladan ku guda ne. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana ishara da shi. To amma masana hadisi da yawa suna raunana wato hadisin nan saboda Ibnu Akhi Abi Ruhmin da ya zo a farkon hadisin, dan dan uwan Abu Ruhum, shi ya ruwaito hadisin daga Abu Ruhum. Abu Ruhum sananne ne, sahabi ne, amma dan dan uwansa ɗin nan shine wanda ba a sani ba a tarihi wane ne. Wannan dalilin yasa zaka ga hatta ma a littafin nan an nuna isnadul hadis da'ifun, ya ce Ibnu Akhi Abi Ruhmin ba a san shi ba, ta bayanin Ibn Hajar da sauransu. Amma akwai malamai da suke inganta wannan hadisi kamar al-Imam Ibn Hibban, yana hadisi na 7257. Wato abin da hadisin da yake mana ishara da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tambaya game da wasu mutane. Tambayar da manzon Allah yake, ai ba gulma su bace ko ba gulma bace, amma siffar da manzon Allah yake faɗa sai ya zama kamar akwai na ƙasa, ba kuma na ƙasa su ne manzon Allah ya nufi bala, saboda shi Abu Ruhum ya gane suwaye annabi yake tambaya game da su. Saboda haka sai annabi ya ce waɗannan gajeru, waɗannan masu taɓukakkun hanci, waɗannan masu murɗaɗɗen gashi, ko waɗancan dogaye. Ai annabi yana faɗi ne don a gane wanda yake nufi, ba don gulmasu ba. Hadisi na gaba. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا حماد بن سلمة البصري عن محمد بن عمرو الليثي عن أبي سلمة. أبو سلمة شما يرى عبد الرحمن بن عوف، الله قال يدسى قريش. حديث أبو سلمة يرى عبد الرحمن بن عوف عن عائشة، يا كربو حديث daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare yardarsa gare ta. Qalat, Aisha tace, tana ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ista'adana rajulun ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya nemi izinin shigowa gida. Wato wani mutum ya nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai manzon Allah ya ce bi isa akul ashirati, tir da dan uwan dangi, wato tir da dan dangi, kamar tir da dan uwa wanda muka hada dangi da shi. Manzon Allah sai ya faɗi wannan kalma. Falamma dakala, wato manzon Allah sai ya ba da izini ya shigo. Lokacin da mutumin ya shigo gidan, in basata ilai, sai manzon Allah ya sake fuska gare shi, shine in basata, in sharaha lahu, ya saki fuska gare shi kamar manzon Allah bai faɗi wancan kalma ba. Wato ya nemi izinin ya shigo gida, saboda haka aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wane yana neman izini ya shigo. Manzon Allah sai ya ce ka bisa Abdul ashira, kuma sai izini. Kaga Annabi ya faɗi wata kalma, ya ce tir da ɗan dangi kuma da izini. Da ya shigo sai manzon Allah ya saki jiki kamar ba shi ya faɗa ba. Aka gama magana aka fita. Bayan mutumin ya tafi, fa qultu lahu, sai na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah ya ce inna Allah la yuhibbul fahisha, Allah baya son mai alfasha, shine wato alfahish. Alfahish bi ma'ana zul fahshi, zul fuhshi, wanda ke da alfasha Allah bai son shi. Alfasha ita ce maganar banza, maganar banza ita ce alfasha. Almutafahishi mai ƙoƙarin yinta shine almutafahish, mai yinta da gangan, alladhi yatakallafu sabban nas wa yata'ammadu. Allah bai san mai alfasha, bai san mai dagewa akan ta yayi ta da gangan, shine ma'anan inna Allah la yuhibbul fahisha almutafahish. Mun karanta hadisin na baya. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu ma yajuzu min iktiyabi ahli al-fasad war rayb war-ribi. Wato nan babi musamman al-Imam Bukhari ya wannan hadisi, yana cewa babin da ke maganar babu laifi don an yi gulmar mutanen banza. Idan mutumin banza ne aka yi gulmarsa ba a yi laifi ba, sunan babin kenan. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin yana babu mudarati man yuttaqa fuhshuhu. Wato ayi mudara shine ayi zama na kawaici ga mutumin da ake tsoron alfasharsa. Mutum ne mutumin banza, amma za ka zauna da shi lafiya. Me yasa ka zauna da shi lafiya? Saboda kana tsoron kada fitsararsa ta dawo kanka. Idan aka ce ma wani mutumin banza ne, duk sa'ilin da kuka haɗu sai ka girmama shi, Shi zai ɗauka kana girmama shi ne, a'a, ba girmama shi kake ba, kana yi ne don a rabu lafiya ko? Wato shine abin da manzon Allah ya aikata. Shine hadisin 2591 a Sahih Muslim. Wato hadisin yadda ya zo cikakke, Aisha ta ce inna rajulan ista'dana ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya nemi izinin ganin manzon Allah, fa qala, sai manzon Allah ya ce idanu lahu falabi'sa ibnu al-ashira, kumar izini ya shigo amma tir da dan dangi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sa izini ya shigo amma tir da dan dangi. Kaga annabi ya faɗi kalma mara kyau a kansa, kalma ce da take nuna mutumin nan ba mutumin kirki ba ne. To amma zahiri kalmar ba ta da kyau, illa dai da mutum ya shigo ya tafi. Wannan shi yasa ita Aisha take mar tambaya, saboda ga kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Sahihu Muslim kenan. Fala bi'sa ibn al-ashira, ya zo kuma bi'sa rajulin al-ashira, tir rajul al-ashira, tir da mutumin dangi ko tir da dan dangi, duk ya zo haka. Falamma dakhala alaihi, lokacin da mutumin ya shigo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, alana lahu alqawla, sai manzo Allah ya masa magana mai daɗi, ya kyautata mar, aka rabu lafiya kamar annabi bai faɗi wannan maganar ba. Aisha ta ce fa kuntu, ni kuma bayan mutumin ya fita sai na ce ya Rasulullah, qulta lahu allazi qulta, kai ka faɗi maganar da ka faɗa kafin ya shigo, ka ce tir da ɗan dangi. Sun ma'alanta lahu alqawla, sannan da ya shigo kuma kamar magana mai daɗi. Ya za a haɗa wannan? Sai manzo Allah ya ce ya Aisha, inna sharran nasi manzilatan inda Allah yawmal qiyamah, mutanen da matsayinsu ya fi muni a wajen Allah a ranar kiyama su ne man wada'ahu ko ya zo tarakahun nasu ittika a fushi, mutanen da ke tsoronsa saboda kiyaye sharrinsa. Wato daga cikin waɗanda azabarsu ta ta kowa, halin da za su samu kansu a ranar kiyama, wato halin ya fi muni. Akwai mutumin da zai zama ana daraja shi ne saboda tsoron sharrinsa. Duk mutumin da ya zama to mai sharri ne, ana girmama shi dan a rabu da shi, dan a rabu lafiya, to wannan mutumin ya fi sharrin matsayi a ranar tashin kiyama. Kuma la shakka ana samun mutane irin waɗannan. Za ka samu mutum ne ana girmama shi dan a rabu da shi lafiya, amma ba mutumin kirki ba ne. Shi wannan yana daga cikinsu. A nan al'imamu Nawawi da yake sharhin wannan hadisin, sharhu Sahih Muslim, juz'i na 16, shafin 111, ya ce wannan mutumin shine Uyainatu bin Hisnin, sunansa kenan. A lokacin nan da ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yakun aslama hina izin, bai riga ya musulunta ba. Wa in kana qad azhara al-islam, zahiri dai musulmi ne, domin daga baya mutane suna ta karɓan addinin musulunci, amma akwai munafikai da yawa waɗanda suka fake da kalmar shahada dan kada dai su samu matsala a wajen zama da mutane, saboda jama'a suna ta musulunta, saboda haka sai su ma suka bayyana musulunci da yawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen rayuwarsa, lokacin da Larabawa suka dinga shiga addinin musulunci, a wannan lokaci shiga musulunci ya zama yayi, idan baka yi ba to sai a tafi a bakka. Saboda haka zaka ga mutane na zuwa suna musulunta, alhali a zukatansu babu addinin musulunci. Yaya za a gane? Sai lokacin da manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam. To ya musulunta a zahiri, Uyainatu bin Hisn. Fa arada an-nabiyyu an yubayyana halahu li ya'rifahu an-nas. Lokacin da ya sallama yana son ya shigo, sai manzon Allah ya bayyana halinsa don mutane su sani wannan mutumin da yake neman gani na munafiki, a zuciyarsa babu Allah, babu musulunci. Wato ishara ce manzon Allah yake wa mutanen da ke wannan gurin, wala yaghtaru bihi man lam ya'rif halahu. Saboda haka wanda bai san shi ba kar ya rudu da shi. Kalmar da manzon Allah ya faɗa ce tir da dan dangi. Kaga kenan in kana gurin ka san wannan ba mutumin kirki ba ne. Wato ishara ce manzon Allah ya cewar gashi dai a zahiri musulmi ne, amma hakika a baɗini ba musulmi ba ne. Saboda haka manzon Allah ya faɗa saboda mutane su kiyaye mu'amala da shi, dan mutumin da ya zama to munafiki yana iya kulla ma sharri baka sani ba. Wa kana minhu fi hayatin nabi wa ba'dahu, saboda haka yana nan a musuluncinsa har manzon Allah ya rasu. Amma Don haka yasa wasu malamai ke sanya wannan hadisin cikin mu'jizozin manzon Allah. Ma dalla ala du'afi imani, abinda ke gwada cewa abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Annabi yana rasuwa, irtadda ma'al murtaddi, sai ga mutumin nan yayi ridda. Kaga maganar manzon Allah ta tabbata. A lokacin da annabi ya faɗi maganar, manzon Allah bai fito ya ce a'a, kaza da kaza da kaza za su faru. Me yasa manzon Allah baya haka? Saboda me? Saboda waɗanda suka musulunta suna da raunin, manzon Allah yana so ya ƙarfafa ma imaninsu. Idan da a ce annabi zai yi ta fallasa waɗanda suka musulunta akan munafinci, in wanda ya zo ya ce kai munafiki ne, ƙarya kake, ba nuni, to wanda ma ya musulunta da gasken zai ji tsoron zuwa kusa da manzon Allah, saboda yana tsoron kada shi ma a ce munafiki. Saboda haka manzon Allah bai ayyana munafiki, amma yakan yi ishara, mai hankali sai ya gane. Saboda idan ba a ayyana su ba, da yawansu, saboda sauƙin mu'amalar manzon Allah, saboda rufe asirinsu da annabi ya ta yi, ya zama daga baya ma musuluncin ya da su a zukatansu, sun ƙarfafa, sun tabbata masu imani. Wannan ya sa annabi bai fallashe shi ba, amma manzon Allah yana rasuwa sai gashi ya yi ridda. Saboda haka sayyidina Abubakar aikinsa shine yaƙi da waɗanda suka yi ridda. Ƙauyawa, ƙabilu, garuruwa suka dinga ridda, sayyidina Abubakar kuma ya tada yaƙi. Ana nan, daga cikin sojoji da sayyidina Abubakar ya warwatsa duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, ana zuwa da fursunoni. Waji bihi asiran, sai gashi an zo da Uyaina a cikin fursunoni gaban sayyidina Abubakar. Kaga maganar annabi sai ta tabbata sallallahu alaihi wasallam. Wa wasfun nabiyyi lahu bi annahu bi'sa aqul ashira min a'lamin nubuwa. Sai ya tabbata cewa da manzon Allah ya ce tir da dan dangi, ashe alama ce, wato mu'jiza ce da ke tabbatar da gaskiyar manzon Allah. Gashi ko ya taho cikin waɗanda sun yi ridda, bayan sun yi ridda har ma sun yaƙi sahabban manzon Allah. Li'annahu bahara kama wasafa, sai ya tabbata yadda manzon Allah ya siffanta. Wa inna ma alana lahu alqawl, saboda haka lokacin da ya nemi izinin ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai ki ba, saboda me? Ya gwada musu, ya gwada wa mutane saukin hali. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika. Saboda saukin halin manzon Allah, kafiri ma in ya nemi ganin sa yakan ba da kanshi, munafiki in ya zo manzon Allah zai saurare shi. Saboda haka sai manzon Allah ya sassauta maganar sa gare shi, bai faɗa mar magana mara kyau ba, ta'allufan lahu, saboda ne saboda ƙara renon zuciyarsa, ko ya karɓi addini, ko ya cire wannan munafinci daga zuciyarsa. Wale amsalihi alal islam, haka nan waɗanda sun shiga musulunci da munafinci, kaga wannan saukin halin zai sa su bar munafinci. Saboda haka sai al-Imam Nawawi ya ce malamai suna ɗaukar wannan hadisi akan al-mudarat, mudarat man yutaka fushuhu, mutumin da an tabbata mai sharri ne sai a kyautata zama da shi dan a rabu lafiya. Kaga in kayi haka kamar ma kayi aiki ne da sunnar Manzon Allah. Wa jawazu ghibatil fasiqil mu'lin fisqu, wanda wannan ya nuna babu laifi don an yi gulmar fasiki, saboda zahiri abin da manzon Allah ya faɗa kana ajewa a kalma ce kamar ta gulma, amma kuma tunda fasiki ne malamai sun ce wannan ba gulma bace, ba gulma bace da shari'a ta hana. Wa man yahtaju nasu ila tahdhir minhu, duk wanda mutane suna buƙatar wato su kiyaye su yi hattara game da shi, sai a bayyana al'amarinsa, ba a yi gulmar shi ba. ولم يمدحه النبي صلى الله عليه وسلم ولا ذكر أنه أثنى عليه في وجهه ولا في قفاه، إنما تعلفه بشيء من الدنيا، يعني ما علين الكلام. Iyakar abin da manzon Allah ya masa wato ita ce sake fuska gare shi da kuma sassauta magana gare shi saboda kyautata mu'amala da shi, ko Allah ya shirya da zuciyarsa. Amma annabi bai kusance shi ba saboda ya tabbata dama munafiki, illa dai ya zo ne yana buƙatar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa annabi ya haka da shi. Ibn Hajar a cikin sharhin wannan hadisi, Fathul Bari, mujallal na 10, shafi na 486, ya ce qala ulama, malamai suna cewa tubahu ghibatu fi kulli garadin sahihin shar'an haythu yata'ayyanu tariqan ila al-wusul ilayhi biha. Gulma tana halatta ta fuskoki guda bakwai. Wannan hadisi yana daga cikin bayani da ke nuna halaccin gulman.
Yace na ɗaya, gulma tana halatta, yani ka tazallum, wanda aka cuce shi ya gulmar wanda ya cuce shi, ya faɗi abu mara kyau a kansa, shari'a ta halatta. Don haka in ya faɗi abu mara kyau akan wanda ya cuce shi, bai gulmarsa ba. Cuta na zahiri, na haƙiƙa, ba na zato ba. Na biyu, al-isti'anatu ala taghyir al-munkar, wato neman canza barna. Idan ana ƙoƙari a can a kawar da wata barna, ya zama to ba makawa dole sai an bayyana abu, to bayyana wannan abin baya zama gulma. Na uku, al-istifta'u, ta wajen neman fatawa. Idan mutum zai nemi fatawa don ya bayyana wani abu na wani mutum, saboda tambayar dole sai an bayyana sunan shi, nan ma ba a yi gulma shi ba. Wal muhakama, haka nan idan a gaban kotu saboda a yi hukunci, saboda haka za a nemi sanin bayani daki daki, kaga za a bayyana al'amarin wani mara kyau alhali baya gurin, bayyana al'amarinsa a nan ba gulma bace. Na biyar, at-tahzir min ash-shar, a faɗi wani abu game da mutum saboda a yi gargaɗi, musamman shugaba, saboda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagoran al'umma gaba ɗaya. Shugaba ya nuna, ya yi ishara game da wani mutum domin a kiyaye mu'amala da shi, nan ba gulma bace. Shine abin da ya faru da Uyaina bin Hisn, wanda ya zo cikin hadisin, wanda a nan ƙarƙashin haka ya sa malaman hadisi suka fitar da ilmu jarh wa ta'dil, wanda shine tajrihur ruwati wa shuhud. Idan aka ce wane ya ruwaito hadisi, sai an bi salsala waye wannan. Idan ma mashayi ne, sai an bayyana da rubuta a cikin littafi, to wane ko kun ga hadisi daga wurinsa, mun dai bincika mun samu mashayin giya ne, ba mu sani ba ko ya tuba daga baya. Za a ce gulmarsa ake? La, ba gulma ba ne. Saboda ne? Saboda a tsaftace maganar manzon Allah. Idan aka ce akwai wani mashayi, akwai wani kafiri ko akwai wani munafiki wanda ya ce ya ruwaito hadisi daga manzon Allah, dole sai an faɗa, dan tana yiwa ya yi wa manzon Allah ƙarya. Saboda ka yasa ilimin wato hadisi ya zamanto babu makawa, dole sai an bayyana hali na malamai da suka ruwaito hadisi. Ilamu man lahu wilaya amma bi sayrati man huwa tahta yadihi. Haka nan shugaba ya sanar da waɗanda ke tare da shi halin wani saboda su kiyaye zama da shi. Wa jawabul istishara, haka nan kamar wanda ya taho bincike game da aure, kana son zaka aure wata mata, ka zo unguwarsu ko ka tura amin bincike, wani a unguwar ya san ita wannan matar ba ta kware bace, amma sai ya rufe. Don Allah ina tambaya ne game da wanci, kana ganin ya kamata in aure ta? A kware kuwa, ai akwai ibada, kuma ka san ƙarya ne, wannan cin amana ne. Ta wajen aure ana fallasa duk sirrin da aka sani sai an faɗa, saboda amana ce da manzon Allah ya ce babu amanar da ta fi ta aure girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ka taimaka ma ɗan uwa musulmi, ka gaya mar gaskiyar da ka sani game da wani ko game da wata da ake nema a haɗa aure. Wa kaza man ra'a mutafaqihan yataraddadu ila mubtada aw fasiqin wa yukhafu alayhi al-iqtida'u bihi. Haka kuma inda za a ga wani yana ta ƙoƙarin neman ilimi wajen wani malami, malamin yana da aibu, aibun ba makansa ba, aibu ne ta sashin bid'a ko ta sashin karantar da fasadi, to ya kamata in kana da hujja sai ka faɗa saboda wannan ya kiyaye. Don in ya riga ya samu ilimi ƙarƙashin wannan, to yana iya zama haɗari gare shi. Yace na shida, mimman tajuzu ghibatuhum man yatajaharu bil fisqi aw zulmi aw bid'a, wanda ya zamanto yana bayyana fasikanci, wanda ke bayyana zalunci, wanda ke bayyana bid'a, wannan dan an yi magana sa ba gulma bace. Yace na bakwai, mimma yadkhulu fi dabit al-ghiba wa laysa bi ghibatin ma taqaddama tafsiluhu fi bab ma yajuzu min dhikri an-nas, ta wajen siffa, wanda shine hadisin da muka karanta. Zaka bayyana wani mutum siffarsa, sai ka ce dogon nan ko gajeren nan ko mara wuyan nan ko mai ido ɗaya, ka gani ba gulmarsa bace, saboda kana bayyana siffarsa ne don a gane shi. Saboda ka ta wajen bayanin siffa nan ma kuma ba ta shiga, matuƙar an kiyaye zuciya, wanda kowannen su akwai hadisi ko kuma aya ta Alqur'ani akai. Daga cikin bayanan nan al-Imam Nawawi ya haɗa su gaba ɗaya a littafin Riyadus Salihin, musamman akwai babin da ya ware ya ƙirga waɗannan matakai guda bakwai na halaccin da gulma ke shiga, kuma ya kawo hujjoji waɗanda ake samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alal misali, matar Abu Sufyan Ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha ke. Ta ce dakalat Hindun bintu Utba imra'atu Abi Sufyan ala Rasulillah. Wata rana sai ga matar Abu Sufyan ta zo, ta shigo gida, ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da tambaya. Ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun. Ya Rasulullah, mijina Abu Sufyan mutum ne mai mako. A nan kaga za a ce ta yi gulman shi ko? La, ba gulma ba ne. Don da a ce gulma ne, nan take manzon Allah zai ce a karki gulman mijinki a wurina. Fatawa take yi, tambaya za ta yi, in ba ta yi bayanin halin mijinta ba, ba za ta samu amsar da take nema ba. Saboda haka dole sai ta bayyana mai mako ne mijinta. Kaga bayanin nan saboda neman fatawa bai zama gulma shi ba. Lokacin da ta faɗi haka, la yu'tini minan nafaqa ma yakfini wa yakfi baniya, baya bani abin da zai ishe ni da ni da ƴaƴana, illa ma akhastu min malihi bi ghairi ilmi, sai dai dukiyarsa da na sata a fakaice, tunda baya bani sai in ɗauka bai sani ba, sai in yi hidimata da ƴaƴana. Saboda haka take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda tana taɓa dukiyar mijinta ba izinin shi. Shin a nan tace fa hal alayya fi zalika min junahin, akwai wani laifi da ke kaina saboda ina taɓa dukiyar mijina? Kaga inda bata bayyana mai mako ba ne, ba za a gane amsar ba. Saboda haka yasa dole sai da ta bayyana cewa mijinta mai mako ne, sai manzon Allah ya bata amsa ya ce khuzi min malihi bil ma'ruf ma yakfiki wa yakfi baniki. Ki ɗebi dukiyarsa in dai za ki ɗiba bisa adalci, gwargwadon abin da zai ishe ki da 'ya'yanki ta wajen ciyarwa da abin da ya zama babu makawa, wannan babu laifi. Manzon Allah ya bata wannan amsa, wanda hadisin yana Sahihu Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Kaga a nan kana iya cewa kamar an yi gulman Abu Sufyan, la, ba gulma ba ne, saboda fatawa ce. Don haka yasa malamai suke cewa ta hanyar fatawa in ya zama babu makawa, sharadin kenan, sai ya zama babu makawa, dole sai an bayyana haka. Amma idan akwai yadda za a yi a bayyana ba tare da an kira sunan shi ba, ko an bayyana wata siffa mara kyau game da shi, to yana zama haramu. Sannan misali na biyu, wato shine hadisin da ya zo a Sahih Muslim har yanzu, yana babu mutallaka salasan la nafaqata laha. Idan an saki mace uku to ba za a ciyar da ita ba. Amma idan mutum ya saki matarsa sakin farko dole zai ciyar da ita, saki na biyu dole zai ciyar da ita, amma saki na uku babu ciyarwa. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin Fatima bintu Qais, tana ba da labarin wato saki da ya auku. Ta ce inna Aba Amr bin Hafsin talaqaha albatta wa huwa ga'ib. Tana da miji sunansa Abu Amr bin Hafsin, ya sake ta kuma sakin na uku ne, kuma baya ma gida ya sake ta. Fa arsala ilaiha wakilu, saboda haka sai ya turo mata wani wakilinsa, wakilin nasa sai ya taho mata da hatsi dan kaɗan. Da ya kawo mata hatsin sai ta tunzura, shine ta tashi kawai ta zo wajen manzon Allah za ta yi tambaya yaya mijinta zai sake ta ya aiko mata wani hatsi. Da ya zo ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce wallahi malaki, shi mijin yake cewa wallahi malaki alaina min shay'in, baki da ma wani abu ai da kika ga mun baki hatsin nan mun taimaka miki ne. Da ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fa zakarat zalika lahu, ta gaya wa Annabi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce gaskiya suka faɗa miki, laisa laki alaihi nafaqa, babu wata ciyarwa da zai miki tunda saki na uku ne, aure ya kare, ba zai ciyar da ke ba. Idan aure ya kare ko inda mace ba za ta yi a gidan mijin ba, haramun ne. Fa amaraha an ta'tadda fi baiti Ummi Sharik, sai manzo Allah ya ce ki je gidan Ummu Sharik ki zauna ki idda, ba gidan shi ba. Kaga ya gwada cewa idan saki na uku ne mace ba za ta yi idda ba na gidan ba. Sannan sai Annabi ya ce a'a, tilka imra'atun yakhshaha ashabi Ummu Sharik, sahabbaina suna yawan zuwa gidan. Ya ce a'a, kar ki je gidan Ummu Sharik. Sai manzo Allah ya ce itaddi inda Ibni Ummi Maktum, ki je gidan Ibni Ummi Maktum fa innahu rajulun a'ma, saboda makaho ne. Taba'ina siyabaki, kina ma da damar ki aje hijabi tunda baya ganin ki. Fa idza halalti, ki zauna a gidan, idan kin gama idda fa'azini ne sai ki sanar da ni. Ta ce to falamma halaltu, lokacin da na gama idda da na zo sai na ce masa ya Rasulullahi, na gama idda amma mutane biyu sun fito nema na.
Muawiya bin Abi Sufyan da kuma Abu Jaham khatabani, duk suna neman aure na. Sai manzo Allah ya ce to Abu Jaham dai fala ya ba'u asahu an atiki, baya aje sandarsa. Shi Abu Jaham baya sauke sandarsa a ƙasa. Kaga manzo Allah yana nufin duka, mutum ne wanda mata ba sa marwargi, za su ji jiki. A nan gulmarsa annabi yayi, ya faɗi halinsa ne na haƙiƙa don ta san wanda za ta aura. Saboda haka yasa idan batun aure ya zo fallasa ake sosai, don bai kamata mutum ya je ya auri wanda daga baya zai nadama. Ce to Muawiya kuma fasulukun, kai Muawiya ba kuɗi, la mala lahu, ba shi da komi. Manzo Allah yake gaya mata. Kaga annabi ya yi adalci, ya gaya mata in kin auri wannan duka, wancan kuma ba komai a gidan shi. Sai manzo Allah ya ce an ki Usama bin Zaid ne a shawarata ki auri Usama bin Zaid. Ta ce ka ya Rasulullah, Usama kuma, ita kuma Usama baya ma cikin waɗanda ma take tunanin ko shi bai ma neme ta ba. Manzo Allah yake cewa ki auri Usama. Ta dan ja ta noke, sai manzo Allah ya ce an ki Usama, ki auri Usama. Ta ce an gama ya Rasulullah. Wannan ka haka sai ta aure shi. Ta ce to da na aure shi faja Allahu fihi khairan, sai Allah ya sanya mu Usama alkhairin da ban taba tsammani ba. Waqta battu, duk inda na girma mata na hasada na, mata na kyashi na, ana ce oh kaga wance kuma ita ce matar Usama. Kaga da bata aure shi ba da ta yi nadama. To a nan manzo Allah ya bayyana halayen waɗannan sahabbai gare ta ba dan gulmarsu ba. Saboda haka yasa ka faɗi gaskiya game da mutum dangane da al'amarin aure ba ka yi gulmar shi ba. In dai gaskiya ka faɗa ba ƙari. Amma idan kuma ƙiyayya ta shigo, wannan kuma sai a ɗora ma zunubinsa. Dama can ba ka san shi, saboda haka da aka biyo ta hannunka sai ka ƙara da ƙarya, nan kuma kaga haramun. Mu karanta hadisi na ƙarshe. حدثنا محمد بن كثير العبدي قال أخبرنا سفيان الثوري قال حدثني عبد الرحمن بن مهدي العنبري عن القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق. القاسم بن محمد بن سيدنا أبي بكر الصديق، جي كان سيدنا أبو بكر شيني القاسم، القاسم بن محمد، محمد شيني أوتم سيدنا أبو بكر. A hannun Aisha Alqasim yayi karatu, saboda haka yasa yana yawan kawo hadisin ta. Alqasim ya ce an Aisha radiyallahu anha qalat, Aisha ta ba da labari tace lokacin da aka tafi hajjin ban kwana, kasan annabi ya tafi da matansa gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ista'adhanat Rasulullahi Saudatu lailata jam'in. Sauda daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta nemi izinin manzon Allah a daren Muzdalifa. Wannan yana cikin sunayen Muzdalifa, aljam'u. A daren da ake kwana a Muzdalifa sai ta nemi izinin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mutane na da yawa, saboda haka ita tana neman izini ta fara yin gaba kafin jama'a su iso, ta isa wajen jifa. Shine Aisha tana bayani ta ce ga dalilin da yasa Sauda ta nemi izini ta fara yin gaba. Kanat imra'atan saqila, saboda mace ce mai nauyi, sabiqatul lutiya. Kaga kalmar da ta faɗa ta luti, idan aka ce luti ƙato kenan ko? Aisha ta faɗi wannan kalma, shin ta yi gulmanta? Ba gulma ba ne. Tana ƙoƙarin wanke Sauda. Me yasa Sauda ta nemi izini? Ga sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tare da shi a Muzdalifa, amma ita Sauda ta nemi izini ta fara tafiya saboda me? Saboda tana da jiki, tana da kiba. Kaga kenan tafiyar ta ba zai zama daidai da tafiyar sauran matan ba, za ta wahala fiye da sauran mata. Saboda haka da ta nemi izini, fa'azina laha, sai manzon Allah ya mata izini. Wato nan al-Imam Bukhari ya kawo shi ne don ya nuna cewar abin da Aisha ta faɗa ba gulmar Sauda take ba, wato ta faɗa ne don ta bayyana dalilin da ya sa ita Sauda ta nemi izinin ta fara tafiya kafin sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana sahih Bukhari, babu man qaddama ba'afata ahlihi. Yana sahih Muslim, yana kitabul Hajj, babu istihbabi taqdimi daf'i ba'afa. Wato yadda hadisin ya zo, Alqasim ya ce Aisha ta ce ista'adana Saudatu Rasulullah, Sauda ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lailatul Muzdalifa, a daren kwana a Muzdalifa. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim.
Tadfa'u qablahu, ta fara tafiya kafin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho wajen jifa. Wa qabla haqamatin nas, kuma kafin ambaliyan mutane, domin washe gari mutane tuɗaɗowa suke suna ambaliya, za an doshi wajen jifa. Wa kanat imra'atan sabita, kuma ita ce mata ce wato lutiya mai jiki. Alqasim sai ya fassara kalmar da Aisha ta faɗa, sabita, as-sabitatu as-saqila. Idan aka ce wa mutum luti ana nufin mai nauyi, mutum mai jiki. Fa azina laha, sai manzon Allah ya mata izini, fa kharajat qabla daf'ihi, saboda haka sai Sauda ta fara fita kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ya baro Muzdalifa. Wa habasana hatta asbahna, mu kuma sauran matan shi sai manzon Allah ya tsare mu sai da muka kwana a Muzdalifa, gari ya waye, fa dafa'na bi daf'ihi, saboda haka sai muka ingizo tare da ingizo wasu, sai da manzon Allah ya baro Muzdalifa sannan mu ma muka baro. Shine sai Aisha tana nadama, tace wala an akuna ista'adantu Rasulullah, da dai a lokacin na sani da na yi irin abin da Sauda ta yi, ni ma da na nemi izinin manzon Allah kamar sta'adanatu Sauda, yanda Sauda ta nemi izininsa, fa akuna adfa'u bi izni, ya zamanto na baro Muzdalifa da izinin manzon Allah, ahabbu ilayya min mafruhin bihi, da a ce na yi haka da na fi farin ciki da komi za a bani a duniya a yau. Wannan tana faɗa ne tana nadama bayan rasuwar manzon Allah, rasuwar Saudan, saboda ita Aisha ba ta son ta bar wani aikin da Annabi ya rasu tana yi. Saboda haka tun da hajjin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tare da matansa ba su bar Muzdalifa ba sai da rana ta fito, to Aisha har ta bar duniya haka take yin aikin hajjinta, amma kuma tana wahala. Saboda haka yasa take cewa oh, ina ma a ce na yi irin abin da Sauda ta yi, kaga shikenan dare ni ma sai in kamo hanya in zo wurin jifa, na ƙyale mutane. Saboda duk wanda ya tafi aikin hajji ya san wahalar da ake sha tsakanin Muzdalifa da wajen jifa. Wannan shine abin da Aisha take nadama akai, wanda hadisin yana Sahihu Muslim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada abin da muka faɗa daidai, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana kuskure. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.